Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya baiwa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya baiwa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi,
Allah, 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 Allah.
saboda rashi.
Ya Allah, duk wani matsayi da iko a wurinka yake ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata duk matsayinka ya Allah. Allah ka yi kuncin da nake ciki na rayuwa ya Allah. Allah ka fitar da ni daga cikin wannan kunci da na tsinta kaina a cikin rayuwata ya Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullah Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah na tuba ya Allah, Allah na tuba.
Ah, yaya? Me kake a nan?
Ba komai. Ina ɗan nazari ne.
Tun jiya da kuka tafi kai da Anti Sakina babu wanda ya dawo a cikin ku.
Ke ma kin san hankali na ba a kwance ki ba. Dole in fita in je in yi fafutukar yadda za mu samu kuɗin da za a mu na aikin nan. Kin ga abin ya fuskara. Ba inda ban buga ba ban samu kuɗin nan ba. Amina, ina kurin shawara a nan shine mu ɗauki inna mu mai da ita gida kawai.
Ah, to ai jiya bayan tafiyan ku wani mutumin ya zo ya biya kuɗin aiki.
Wani mutum ya zo ya biya kuɗin aiki? Waye wannan ya zo ya biya mana kuɗin aikin? Mu da ba sanarwa muka yi a wani kafafen yaɗa labarai ba, waye wannan mutum?
Wallahi ni ban san shi ba kuma bai shaida min komai game da shi ba. Amma ya zo ya biya kuɗin aikin Umma har ma an yi aikin.
Kai da ta daga ta kai ƙara so kusa da inda ba na buƙatar in ƙara ganin ka da idanuna a duniya. Mutumin banza, mutumin wofi, kurin mugu, azzalimi, matuci. Oke, shikenan, kun je kun gama abin da za ku yi da ita, shine sai ka rako ta nan ka kawo ta. Ba na son ƙara ganin ka ka tafi gaban nan wurin na ga ma ka tafi.
Yaya! Wannan mutum shi ya zo ya biya kuɗin aikin Umma fa.
Shi zo ya biya kuɗin aikin Umma?
Shi ya zo ya biya mana.
Abin da ta faɗa maka gaskiya ne. Tabbas ni na zo na biya. Kuma na ji daɗi da na samu labarin cewa an yi aiki cikin nasara. Har mahaifiyarka ta fara samun sauƙi.
Amma ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Taɓa tunanin yadda muka rabu da kai za ka dawo kamar irin wannan halaccin ba.
Na tanadar maka amsoshin wannan tambayar na. Sannan na da wasu tambayoyin ma da baka ma san irinsu ba. Matarka ta shaida min halin da ke ciki Zayyan. Kuma tabbas na tausaya maka.
Tausayinka yayi kaɗan. Inda abin da ka faɗa gaskiya ne, da ka janye ra'ayinka akan abin da ka aikata da matata. Da baka fata ta kwana a wurinka ba.
Abin da kake zargi ba haka ba ne. Na rantse maka da Allah babu abin da ya shiga tsakanina da matarka. Kuma ba a wajena ta kwana ba.
In haka ne, me yasa bata dawo gida ba? Me yasa za ta kwana a can?
Ni na faɗa mata cewa ba ta kwana a gidanka ba a jiya.
To saboda me yasa ka ta dawo gida na ta kwana? In dai har da gaske kake ka janye buƙatar ka.
Yanzu zan kai ki gidan da za ku zauna da ke da mijinki. Idan akwai wani abu da ya kamata ku gyara a cikin gidan, sai ku sanar da ni a gyara muku. In ya so ko zuwa gobe ne za ku iya tarewa, insha Allah.
Mun gode. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Babu komai. In na je ki a gidan zan yi ƙoƙari in je asibitin da mahaifiyar ta take in je in biya kuɗin da za a yi mata aiki.
Kuma bayan kuɗin da ka bashi ya je ya biya kuɗin aikin, ai na san yanzu ma har an gama aikin.
Sakina, kuɗin nan a yanzu haka ba sa tare da shi.
Kamar ya? Ban gane ba.
Yanzu haka barayi sun bi shi sun ƙwace kuɗin.
Amma ya aka yi ka san barayi za su bi shi su ƙwace kuɗin?
Kai, ya ake kasancewa barayi sun biyo ni sun ƙwace kuɗin da ka bani?
Saboda nuna turo su, kuma ni suka yi wa aiki, sun dawo min da kuɗi na har gida.
Ban gane ba. Me yasa ka turo barayin suka ƙwace kuɗi a hannuna?
Saboda wannan ita ce ka'idata. Duk macen da na kwallafa rai a kanta, ko nawa ne zan iya ɗauka in baiwa mijinta. Idan na samu abin da nake so kuma, zan karɓi kuɗi na. Ni ma lokacin ina ne zan ɗauki zunzurutun kuɗi irin waɗannan in baiwa mutum akan wata ƴa mace? Ko na baiwa mutum waɗannan kuɗin ba su yi masa amfanin komai ba, domin idan na miƙa masa ma zan tura ɓarayi su je su karɓa min kuɗi na.
Yanzu kana nufin kuɗin da barayi suka ƙwace daga hannuna sun dawo maka da su?
Sun dawo min da su, ba su taɓa ko kwabo ba. Dama sun saba yin min aiki shekara da shekaru. Ina fatan dai ba ku masa lahani ba ko?
Bai mai lahanin komai ba, domin ya ba mu haɗin kai, bai mana jayayya ba.
To shikenan. Ku je zuwa anjima ku dawo, sai in ba ku shi yau. Ina tare da bakuwa.
Okay, sir. Okay, sir. An jima.
Kai mutum ne mai fuska biyu, da farar fuska da kuma baƙar fuska. Ka kalle da duka fuskokinka lokaci guda. A lokaci guda ka musguna mu, sannan kuma a lokaci guda ka zo ka kyautata mu. Kai wani irin mutum ne?
Ka yi haƙuri da baƙar fuska ta da ka gani. Daga yau na cire ta, ba zan ƙara kallon wani da ita ba. Kuma insha Allah daga yanzu ba zan ƙara aikata mugayen halaye ba. Domin gaskiya rayuwarka ya nuna min darasi mai matuƙar amfani.
Na gode da taimakon da kamu. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka da gida aljanna.
Kar ka damu. Daga nan idan kun tashi koma gida, sabon gidanku ya kamata ku wuce direct. Kuma ina mai baka shawara da ka riƙe matarka hannu bibbiyu. Domin mace ce ta gari, mai kirki da ba ta taɓa cin amanar ka ba duk rintsi.
Na gode Alhaji. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Yanzu baka da abin da kake yi. Me zai hana ka koma sana'ar da ka bari a baya?
Alhaji, yanzu ba ni da wani kuɗi da zan iya amfani da shi wurin yin wani kasuwanci ko in koma sana'a ta wadda na baro.
Kar ka damu. Ni zan ba kuɗi ka koma tsohuwar sana'ar ka ta noma, ko kuma ka canza wata sana'ar ma idan kana ganin ya fi maka, kamar yadda matarka ta faɗa mu.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode sosai, ni ban san irin godiyar da zan maka ba.
Kar ka damu. Allah ya ba mahaifiyarka lafiya. Sai ka ji ni.
Na gode, Allah saka da alkhairi Alhaji. Wannan wani irin mutum ne Allah ya da shi. Sakina. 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 Inda da Allah ya tsaya ki saurare ni. Sakina. Sakina. Dan Allah dan Annabi Sakina ki haƙuri ki yafe mu. Ki yafe min laifin da na miki Sakina, dan Allah dan Annabi.
Kamata yi magama abin da ya fi muhimmanci a gaban ka. Bari in je in duba in ga jikin Umma ya jikin.
Wannan mutumin da ya taimaka mana, babu abin da za mu ce masa Sai dai mu yi mishi addu'an samun kyakkyawan sakamako wurin Allah. Taimako irin wannan ba ƙaramin abu ba ne a wannan zamani. Allah saka mishi da alheri. Allah saka mishi da alheri. Allah saka mishi da alheri.
Amin ya Allah. Kuma bayan ya ba mu gida da za mu zauna, ya ɗauki naira miliyan 5 ya bani wacce zan fara sana'a.
Kuma dai wannan mutumin Allah ya saka masa da alheri. Dama ana samun irin wa'annan mutanen a wannan zamanin. Allah ya mishi sakayya.
Dama likita ya ce yau za a sallame mu. Sai mu haɗa ina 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 gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya gajiya.
Lafiya lafiya gajiya.
Lafiya lau. Yalla bai dama akan magana kayayyakin kamfanin 'yan China nan ne suka ce za su aiko mana da sample magani, to ya kake gani?
Ba mun yi magana da kai wani ce ku je ku duba kayan a tabbatar da ingancin sun suna da inganci sai a kawo?
Eh, akwai kasan kayan su an yi sai da su a ko'ina. Dan muna ma da sample ɗin su dama tun kwanakin baya sun kawo ai.
To alhamdulillah, in dai kun duba kun tabbatar da ingancin kayan shikenan a rubuta musu approval kurin sai su kawo ko?
Eh, okay, insha Allah ba matsala.
Dama kai nake jira tun ɗazu, ina so zan fita. Akwai inda nake so in je, akwai wasu muhimman abubuwa da nake so in je in yi a wurin. To lala ka zauna a ofis ɗin nan.
Okay sir.
In akwai wani abu just call me.
Okay sir.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi, saboda rashi.
Alhaji mai kuɗi? Ba gane ni ba ne?
Zayyanu ne?
Zayyanu ne.
Zayyanu?
Na'am. Ai ni na wucewa ne haka, an na wuce ka na ganka. Na ce wannan da yadda aka yi Alhaji mai kuɗi ne shine ne faki na yi.
Mota ka ce wannan?
Mota ta ce. Na ganka haka Alhaji.
Labari ne mai tsawo ai.
To shikenan, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Mu shiga motar mu je sai mu karasa magana. Kakka da mu je. Alhaji gaskiya na yi matuƙar mamaki na ganka a cikin irin wannan hali.
Wallahi Zayyanu, na samu matuƙar karayar arziki. Wanda yanzu yawon da kaga ina yi, ina yawon neman aiki ne, amma Allah bai sa na samu ba. Na je wurare da dama. Abin da zan ci da iyalina yanzu gagara ta yake. Ba ni da shi.
To amma ya aka yi kana cikin irin wannan halin baka neme ni ka sanar da ni ba?
Bayan rabuwata da kai lokacin da na taimaka maka, ban taɓa tsammanin cewa abin da na baka za su yi maka amfani ba.
Kuma ban taɓa kawo ka a rai cewa in je in nemi taimako a wurinka ba. Na taimaka wa mutane da dama a rayuwa. Amma ka san rayuwa ta canza. Mutane da dama wanda ka taimaka ba lallai su taimaka maka ba. Shi yasa na ci gaba da ƙoƙarin neman na kaina ba tare da na je wurin wani ba.
Allah sarki. Maganar ka haka yake. A gaskiya ni kaina ban zauna a cikin wannan ƙasar sosai ba. Na koma Singapore ne, can nake zuwa nake turo da kayayyakin irin waɗanda spare part na motoci. Na yi shekara kusan 2 a can, sannan na dawo nan ƙasar, na zo na buɗe kamfani na ci gaba da running business ina. A yanzu haka ina da manya-manyan kamfanonuwa har guda biyu. Kuma duk wannan abin da ka ga na yi, wa'annan kuɗin da ka ɗauka ka bani su ne Allah ya sanya musu albarka har ya sa ka gani a cikin wannan halin yanzu.
Gaskiya na yi maka murna. Allah ya ƙara arziki.
Amin. Amma yanzu za mu tafi da kai gida. Za mu je mu zauna mu ci abinci, ka ga inna da sauran iyali, kafin nan mu zo mu tattauna wani magana kuma daban. Inna, wannan shine wanda nake ta baki labari a baya.
Na'am.
Wanda ya taimake mu a asibiti lokacin muna cikin matsala sosai. Sa'an nan kuma shine ya sanadiyar dawowa arzikina a yanzu.
Allah sarki rayuwa. To ai yanzu shi ya zama ɗan uwanmu.
Akwai dalilin abin da ya sa na ɗauko shi muka zo nan da ku, saboda ina so in shaida muku wasu abubuwan alkhairi da nake so na mai. Wannan gidana wanda yake unguwan Dosa, ina so zan mallaka masa shi daga yau. Sa'an nan babban kamfani na kuma na wannan ne block, zan ba shi manajan director a wurin, zai je ci gaba da aiki a wurin.
Zayyanu, na gode da dukkanin abin da ka ayyana za ka yi min. Amma ban cancanci ka yi min irin wannan abin ba. Zama manajin director na kamfaninka ya fi ƙarfina. Abin da nake buƙata kawai shine abin da zan iya ci da ni da iyalina, kawai shine bukatata.
Haba dai, duk irin alherin da kai mana a baya, ai yanzu babu wani abin da Zayyanu zai iya yi maka ya biya ka. Domin fa shi alheri danko ne, baya faɗuwa ƙasa banza.
Gaskiya ne. Kuma duk abin da mutum ya yi na alkhairi a rayuwarsa shi zai bi sa har ƙarshen rayuwarsa. Wannan manajan director na baka, na riga na san zaka iya. Ba wani abu ne wanda zai fi ƙarfinka, saboda ba wani abu da baka gani ba a rayuwa. Kuma in Allah ya so ya yarda, yanzu za ki ɗauko takardun wannan gidan. Kin san inda suke ajiye ko? Ki ɗauko sai a bashi ya mallaka mai zuwa gobe da safe su ne sai mu je da kai kamfanin a nuna maka yadda abubuwa suke kuna, sai ka ci gaba da aiwatar da aiki. In Allah ya yarda.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya, amin.
Ban san da me zan biya ka ba, amma dai na gode.